Kuma daga cikin abin da yake kawo yara su yi ƙarya, ritsa su, yawa a tirke shi. Idan misali wani abu ya faru, yara suka yi wani abu aka rasa wanda yi, sai ka ce to abu ya faru amma ba na son kowa ya min ƙarya. Duk wanda ya san ba gaskiya zai faɗa ba ya shiru. Ni akwai hanyoyin da zan bi in bincike in gano da dalilai da hujjojin da zan tabbatar wanda laifin nan shi yayi, yadda ba zai iya ƙaryatawa ba. Amma ba na buƙatar ka ce min kai kai ko ba kai kai ba. Amma ku je ku yi nazari. Wanda yake ga shi yayi zai iya gaya min kafin gama bincike na, ya zo ya gaya min gaskiya. Kuma ko a kotu wanda ya faɗi gaskiya ko a lahira, in dai mutum ba wuta ya shiga ya ce fa atarafu bi zambin fasuqal li ashabi sa'ir. In ka shiga wuta ka ce ka gano kuskuren ka, ba za a saurare ka ba. Amma mutum ya bayyana kuskuren sa yana samun sauƙi. To yaro wannan ya fi sa shi ya buɗe ƙwaƙwalwarsa fiye da ka ce kai zo ka gaya mun kai kai ko ba kai kai. To yana ganin girman ka ko yana tsoron ka, dole sai bai san me za a yi masa ba, sai ƙirƙiri ƙarya.
Bai san me za a mishi ba.
To in ya ga ta amfane shi, ya ƙaryar nan ta masa amfani, to sai shigar da cin komai. Ya ƙi zuwa masallaci ya ce ya je, ya ƙi zuwa makaranta ya ce ya je, ya ƙi zuwa kasuwa ya ce ya je, ya ƙi yin kaza ya ce ya yi. Duk sai ya ga cewa wannan ƙarya tana masa amfani. To da haka sai ta gina ta akai duk abin da ka gaya masa ya maka ɗaya. To daga nan in ta zama masa hali, sai shigar da cikin komai. In ya fita waje ita zai yi, a gida ita zai yi, a kasuwa ita zai yi, sai a rayuwarsa sai ya ta yi. Sai kuma lokacin da zai nemi ya janye ta saboda ta fara taɓa mutuncinsa, kuma lokacin ta zama jiki, kuma an san shi da ita. So da wanda aka san shi da ƙarya ko ya dawo ya koma gaskiya, tuhumarsa ake.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.